Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala, duk wanda ya cuci mutanen Najeriya, duk wanda ya zalunci mutanen Najeriya, duk wanda shine sanadiyyar da mutane suke cikin bala'i, suke cikin masifa, suke cikin yunwa da fatara da tashin hankali, ake sace mutane, ake sace mata, ake sace ɗalibai, ana yi wa mata fyaɗe, ana yi musu ciki, ana ɗauke mutane, ana garkuwa da su, ana karɓar kuɗin fansa. Duk wanda yake da hannu, ya Allah, muna roƙonka Allah da siffofinka masu girma da sunayenka masu tsarki, ya Allah, dan isan mulkinka Allah, Allah, dan girmanka da ɗaukakarka Allah, idan wannan mutumi zai shiryu, ya Allah, ka shirya shi. Allah, idan ba zai shiryu ba, ya Allah, kai jaga-jaga da shi, ya Allah, kai fata-fata da shi, ya Allah, kai dugu-dugu da shi, ya Allah, kai raga-raga da shi. Allah, ka firgita shi, Allah, ka haɗa shi da bala'i, Allah, ka haɗa shi da masifa, Allah, ka sa mai cutar da kuɗi ba za su iya maganin cutar ba. Allah, ka sa mai cutar da dukiya ba za ta iya magance masa dukiyar ba, cutar ba. Allah, ka haɗa shi da ciwon da babu likitan da zai gano me ma yake damunsa balle a san me magani. Ya Allah, ka tarwatsa aniyarsa. Allah, kowane ne a ƙasar nan, ya Allah, na gida ne ko na waje, mun san shi ko ba mu san shi ba, musulmi ko kirista, duk wanda yake da hali hannu a cikin wannan bala'in da mutane suke ciki, ake fama da yunwa, ake mutuwa da yunwa, mutane ba sa samun abinci, mutane sun zama kamar awaki suna cin ciyawa. Ya Allah, kai raga-raga da shi, kowane ne. In zai shirya, Allah, ka shirya shi.